Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Cikin murmushin jin daɗi ta ce, "Amin Alhaji." Ya tashi zaune. Sauda, dalilin na aurar da Mimi ga Malam Ismail tare da kuma yanke duk wata alaƙa da ita tare da cire ta cikin
Canjin rayuwa.
Cire ta cikin ahalina shine saboda ta samu canjin rayuwa daga jahilci zuwa ilimi, daga rashin tarbiyya zuwa tarbiyya, daga mara mutunci zuwa mai mutunci. Sauda, da farko na yi wa Mimi wannan auren ne don in ƙuntata mata, in ƙona mata rai, kamar yadda ta ƙona min, amma daga baya tunani ya shige ni, na yi nazarin dalilin wannan auren za ta iya samun canjin rayuwa. Ismail zai iya ba ta ilimi na addini wanda ta rasa daga gare ni, sannan ilimin zai sa ta zama mai tarbiyya ko da ko ɗan yaya ne. Tunda an bar shiri tun rani, dalilin da ya sa na ce kar ku je gurinta, ni ma na ce kar su sake nema na, saboda idan ba ta tare da mu za ta fi samun tarbiyya. Shi ba zai ji shakkar mu ba ko tsoron mu in ta yi abin hukunci, ko kuma yanda na lura da shi ba shi da shakka. Kin ga kenan ba zai ji tsoron duk wata barazanar da za ta yi masa ba. Haka kuma ba za mu taimaka musu da kuɗi ba, saboda shi kansa ba na son mu kashe masa zuciya ya kasa neman na kansa. Koyaushe yana jiran mu. Haka kuma ita kanta rashin taimakawa musun zai sa ta saba da rayuwar babu wadda bata sani ba a da. Yanke alaƙa da su shine zai sa ita da shi su yi abin da ya kamata. Hajiya Sauda ta sauke ajiyar zuciya. Na fahimce ka sosai Alhaji, sai dai na yi wani kuskure ɗaya. Ya kalle ta. Na tura musu 100,000. Kar ki damu, sai dai kar ki sake tura musu kuɗi. Da za ki iya ma ko wayar kar ki sake kira. Ta ɗan yi shiru tana nazari, ya katse ta. Kar ki sa ma kanki damuwa. Na yi miki alƙawarin bibiyar miki lamarinta duk halin da suke ciki. Ta tsura masa ido a cikin ƙwayar idonsa ta tabbatar da abin da yake faɗa. Ta ce, shi kenan Alhaji, Allah ya sa mu dace. Ya ce, amin matar ƙwarai. Ya kama hannunta, na san ranki ya nutsu da yaron, kuma ni ma na fahimci cewa yaron mai hankali ne. Suka yi dariya, ya ce, kin san menene Sauda? Ta ce a'a. Ya ce, ni kaina ina cikin matsanancin kewar Mimi. Na sani sarai tunaninta ne ya hana ciwon nan sauka. Ta ce, na san za a yi haka, amma tunda kana da wannan ƙudurin wajibinka ne ka daure, ka jure ka kuma kau da kai. Sannan mu haɗa da addu'a. Allah ya taya mu. Ya ce, amin ya rabbi. Yanzu kuma na samu nutsuwa tunda Allah ya sa kin fahimce ni. Ranar nan suka yi ne suna ƙoƙarin kyautata ma junansu. Haka ita ma Mimi ta yi ta jinya. Yaya Amina da Ismail suna matuƙar kula da ita. ‘Yan uwan mamansu na Daura sun zo sun duba jikin Mimi, sannan sun kawo musu kuɗin gonarsu da aka saida. Don haka shirye-shiryen tafiyar Ismail yakan kama. Haka nan ɓangaren Mimi, zuwa yanzu Ismail ya yi nasarar saka Mimi ta fara sallah dole ba don taso ba. Yawan nasiha na da nacinsa ya sa ta sauraron sa. Ya nuna mata yadda za ta yi sallah kuma ya ɗauki nauyin mata alwala. Ranar da ya fara tsananta mata ta yi sallah da kuka ta yi sallar, da farko ma ba ta yi ba, sai da ya ce shi kan ba zai yi jinyarta ba matsawar ba za ta yi sallah ba. Ya nuna mata shi fa tafiyarsa zai yi. Yaya Amina ita ma cikin son ta tsorata ta ce, in ko ka tafi ni ma zaman me zan yi? Kin ga kenan sai ki zauna babu mai jinya, ba mai kula da ke. Tana kukan nata ta ce ya yi mata alwala. Tun daga ranar duk lokacin sallah in yayi sai ta yi ta. Wani abin da ya ba Mima al'ajabi shine tun da ta soma sallah sai ta samu kanta cikin wata natsuwa. Ta kuma ƙara imanin cewa sallah tana kusanta bawa ga Ubangijinsa. Haka kuma lokacin da ya ce zai dinga koya mata gajerun surori bata ƙi ba saboda sallah. Kwanci tashi har ta ci wata ɗaya da sati ɗaya a cikin asibitin. Lokacin ne kuma da dakta ɗin ya yi mata ɗori ya ɗibar mata zai zo ya duba in ɗorin ya yi kyau. Sai ya kwance. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe likitan suka shigo shi da Dr. Salis. Kallon ƙafafun nata kawai yayi ya ce, ina sa ran cewa ɗorin nan ya yi kyau. Zan kwance shi yanzu sai ku kai ta a yi mata hoto. Sai ku kawo min in gani. Ismail cikin murna ya ce, alhamdulillahi, dama na gaji da zaman asibitin nan. Har ita ma Khadijan ta gaji ko? Ya faɗa tare da kallonta. Mimi ta kalli likita. Kenan in hoton ya nuna cewa ɗorin ya yi za a sallame ni? Likita ya ce, eh, to ku dai hoton mu gani. Bayan an kwance tana ta shagwaɓa. Ta ƙanƙame yaya Amina. Likitan ya ce a kai ta hoto yanzu. Ismail ke tura ta a kujerar marasa lafiya suka nufi gefen wajen hoton. Yaya tana jere da shi suna magana ya ce, yaya, Allah ya sa hoton babu tsada saboda kin san fa babu sauran kuɗi. Gashi kuɗin ɗakin da na sake biya ya ƙare. Wai saura nawa ne ma kuɗaɗen nan da aka ajiye saboda tafiya? Ya ce tab, ai bai fi saura 10,000 ba a cikin 50,000 ɗin da na ba Mahmud don kar in kashe, amma duk sun ƙare. Ta ce ai dama Zara ba ta barin dami. Ƙofar gidansu yake yin wankin, amma yana jin nauyin shanya kayan Mimi a igiyar waje saboda duk ƙananan kaya ne. Mimi wadda ake turawa tana jin su, duk ƙarma-ƙarmar da yake yi tana jin su, kuma ta sani a zatanta ma da kuɗinta ake yi mata komai. Har suka ƙare ya shiga nasa. Ta ce to yaya Amina su sallame mu mana tunda dai babu kuɗi. Yaya ta kalli Ismail, ni ma nawa tunanin kenan. Ko ya ka gani? Ismail ya ce bari dai a yi hoton mu gani. Allah ya sa dai kuɗin babu yawa. Yanzu ma tunanina ko zan bar ku a nan in je in amso ragowar na hannun Mahmud. Yaya ta ce mu je dai in ka ji kuɗin sai ka tafi. 6,600 ke kuɗin hoton. Don haka dole ne ya tafi ya amso ragowar kuɗin kafin ya isa. Sai da ya kira layin Mahmud ɗin, don haka mai acaɓar da ya kai shi shine ya dawo da shi. Don haka suka biya aka yi musu, sannan suka amshi sakamako suka koma. Sai 12 sannan likitan ya dawo ya duba ya ce alhamdulillah, kuma tana da jiki mai kyau. Don haka za ta iya soma koyon tafiya. Ismail ya kalli Dakta Salis ya ce za a iya sallamar mu saboda gaskiya duk abin da muke da shi ya ƙare. Dakta Salis ya ce kar ka damu Malam Ismail, ka yi ƙoƙari sosai, ba duka namiji za a samu ya tsaya kan matarsa haka ba. Mimi ta ɗago ta kalli Ismail idanunta da alamun tambaya. Sai ya murmushi ya kalli likitan. Ai yaya baya wasa da ɗawainiyar ƙanwarsa. Take likitan ya kalli Mimi sai ya tuna ɓaramɓaramar da ya yi. Don haka ya ce oh na manta haka ne. Yaya ne ashe. Yammacin ranar Ismail babu yadda bai yi ba da Mimi ta ɗan soma takawa amma ta ƙi, sai kuka take yi wai ba za ta iya ba. A ƙarshe haushi ne ya cika Ismail ya fita waje ya zauna akan benci, tunanuka ne kashi-kashi suka addabe shi. Yana mamakin yadda yake ta neman layin Hajiya Sauda amma baya samu. Ita ma kuma ta daina kiran shi. Sannan yau sati 3 kenan da ita Hajiyar ta sallami Mahmud daga koyar da su Hassana. Koyaushe in Ismail ya yi ma Mahmud wannan ƙorafin sai ya ce kar ka damu, ni dama ko ba su sallame ni ba dole in bar su tunda daga karatu za mu tafi. Game da rashin waiwayar 'yarsu kuwa ka ƙara haƙuri. Gashi yana ta tunanin ina zai samu kuɗi, ko ba don ciwonta ba ko don saboda tafiyarsa. Sannan in an sallame su ina zai ajiye ta, domin gaskiya bai kyautu ba ya sa ta ɗakin zaure, duk ba ma wannan ba, gurin wa zai bar ta. Yana jiyo ta daga ciki tana magana cikin shagwaɓa. To ka zo mana ka kama ni zan kwanta ne fa ka ji? Shiru ya yi mata sai dai zuciyarsa tana tambayarsa me yasa yanzu Mimi ba ta kiran sunansa, ba ta cewa Ismail, ba ta cewa Malam, nauyinsa take ji ko menene? Oho. Yayi ta yi har ta gaji ta yi shiru sai da ya ji kiran sallar la'asar sannan ya shiga ɗakin har lokacin idanunta da hawaye. Ya kalle ta sai kuma ta bashi tausayi ya ce Khadija. Ta ƙi kallonsa, ya gane alamun ta yi fushi kenan ya ce zan yi miki alwala ne, ni ma zan tafi masallaci. Ta kumburo baki, to ka kira min nurse Ramatu, ina so in yi fitsari ne. Ya ce ba zan kira wata ba, mu je in taimaka miki. Nurse ɗin ma fa da kika ga tana kula ki sai dai in fa bata wani abu ne. Kwanakin nan da bani da shi ban taɓa ba, kin ga tana shigowa. Mimi ta ce to fa kai namiji ne shine zaka taimaka min, ba ni da lokacin ɓata wa Khadija. Sallah zan je, menene zaki ɓoye min wanda ban gani ba? Kuma tunda ni matsayin wanki nake ai ba wani damuwa. Ta zaro idanu, me ka gani? Bayan yaya Amina ce take min komai da zaka ce. Kafin ta kai ƙarshen maganar har ya ɗauke ta cak ya saka ta a toilet ɗin. Ya zaunar da ita akan kujerar da yaya Amina kan zaunar da ita in za ta yi mata wanka. Sai kuma me zan taimaka miki da shi? Ka fita ni dai kawai. Za ki iya yin komai har da fitowa? Ta ce ni dai ka fita. Murmushi ya yi sannan ya fice. To kar ki daɗe. Kusan mintuna 4 ta ce to ka zo ka fito da ni. Ta yi maganar ranta a ɓace ya shiga in yi miki alwala? Ta turo baki, ni na yi abina. A ƙasa ya yi mata shimfiɗar sallah ya ce ki yi a ƙasa tunda an kwance maki. Ya sa mata hijabin sannan ya fita. Bayan ya dawo ya soma haɗa kayan da ya yaya Amina ta cire mata da safe. Ya ce zan je gida in yi wankin mu. Ya ɗan taru sai kuma in yi wanka. Ta ɓata rai cikin shagwaɓar ta ce ni kuma ka bar ni da wa? Ya ce da Allah mana, dama shine mai tsarewa. Kin ga kuma kin ji sauƙi babu laifi ko? Ya ƙarasa cikin sigar lallashi. Ta matse kafaɗa ciki da shagwaɓa. Idanunta suka soma zubo da hawaye. Ni dai ba zan zauna ba, ya ce cikin takaici. Kar ki zauna, in kin gaji da zaman asibitin ki ɗan taka mana. Ki yarda ki ɗan taka ko a sallame mu, amma kin ƙi. Ya ɗauke ta cak ya ɗora ta akan gado. Sai na dawo. Bata dai ce masa komai ba, shi kuma ya tafiyarsa. Ƙofar gidansa yake yin wankin amma yana jin nauyin shanya kayan Mimi a igiyar waje saboda duk ƙananan kaya ne matsatsu, sannan har pant ɗinta yake wankewa.
Don haka sai ya ɗaura igiya a cikin zauren kusa da ƙofar ɗakinsa yana shanya kayanta a gurin. Wani lokacin ma sai ya jira sun ɗan sha kaɗan ya kwashe saboda yaran gidan marasa ji. Wani sa'in suna zubo da kayan ƙasa. Yau ma da ya gama wanka ya yi shirinsa zai fita, sai ya kwashe panties ɗin da vest ya je ya shanya su kan akwatunanta, ya kunna musu fanka, sannan ya kulle ƙofar ya nufi gidansu Mahmud. Hirarsu kullum ba ta wuce ta tafiya. Mahmud ya ce, Ismail, ka san Rabi'a ta ɗaga hankalinta akan batun tafiyar nan? Saboda me to? In ji Ismail. Mahmud ya yar dariya. Wai tana tsoron kar in haɗu da wata a can in manta da ita. Na ce ta daina wannan tunanin, tana damun kanta bayan an yi mana baiko. Sai ta ce to yaushe zan dawo? Na ce mata ban san lokaci ba. Shi ne take fushi da ni. Ismail ya ce mata kenan 'yan rigima. Ni ba ga wannan shagwaɓɓiyar yarinyar ba, lokacin da zan fito fa kuka take yi wai ba zan fito ba. Mahmud ya sa dariya. To ba yaya Amina tana nan ba? Ya ce ba ta nan, tana gidansu. Ta zo dai da safe amma ta koma saboda ba ta jin daɗin jikinta. Ka san Allah Mahmud, na gaji da zaman asibitin nan. Ita kuma ga ta tashi da shegen son jikin tsiya. An ji ta ɗan dinga ɗan takawa amma ta ƙi, shi yasa na bar ta ita kaɗai don ta yi zuciya ta motsa. Mahmud ya ce Ismail, sai dai fa ka yi ta haƙuri domin yarinyar nan cikin shagwaɓa ta taso. Hakan ya zama jinin jikinta. Ai ma ka ci nasara tunda tana cin duk abin da aka dafa aka bata. Sannan ta amince za ta zauna da ku. Ismail ya ce ni damuwa ta yanzu inda zan bar ta in samu in tafi. Mahmud ya ce inda lafiyar ta laune da sai mu tafi tare da ita. Ismail ya ce ka san Allah, ko lafiyar ta ba zan iya tafiya da ita ba. Haka kawai ta je ta dame ni, tunani na in bar ta gurin yaya Amina da mijinta tunda suna da ɗakin yara da kuma ɗakin da mahaifiyarsa da take ciki kafin ta rasu. Mahmud ya ce haka ne, kai ai yaya Amina tana da zumunci, na san ma ba za ta ƙi ba. Ismail ya ce ba za ta ƙi ba insha Allah. Yaya Amina ai ta zamar min uwa, sai dai in ce Allah ya bani ikon yi mata biyayya. Mahmud ya ce amin, ai tafiyar tamu ma ta zo, na daina cewa nan da ƙarshen wata. Sati 3 dai a taƙaice. Ismail ya ce tabbas tafiya ta zo. Allah dai ya sa a sallame mu kafin ranar. Kai ni gobe ma zan samu likitan in ce masa sallama kurum nake so. Mahmud ya ce kafin sallame ku ya kamata ita ma ta ɗan taka su gani. Matsa mata za a yi. Sai dab da magariba sannan suka rabu. Gida ya koma ya kwashe kayan shanyarsa sannan ya ɗaukar mata wasu kayan ya nufi asibitin. Yana sauka ana tada sallah. Don haka sai ya bada ajiyar ledar sa cikin wani shago ya shiga sallah, har zai bari sai ya yi isha'i. Sai kuma ya tuna ita ma tana buƙatar yin sallah. Zaune ya same ta akan gadonta, ta ci kuka ta gode ma Allah. Tausayinta ya kama shi, amma sai ya dake tamkar bai ga fuskarta ba. Mu je ki alwala. Ta yi banza da shi. Ya zo zai ɗauke ta zuwa ban ɗaki, ta ce ka bar ni ka tafi abinka. Dama na san dole ka gaji da ni. Iyayen da suka haife ni ma sun gaji da ni, sun guje ni, bare kai da suka jona maka ni. Ban ga laifinka ba. Amma me yasa ka sa na yi maka alƙawarin zama tare da ku bisa sharaɗin cewa za ka kula da ni? Sai gashi tun kafin mu bar asibitin ka gaji. Na san kai da 'yar uwarka kuna ɗawainiya da ni, amma yadda ka nuna ni ma 'yar uwarka ce. Na zata za a ɗan jima kafin in gundure ku. Ismail ya ɗan tausasa murya cikin sigar lallashi ce, wai wa ya faɗa miki cewa mun gundure ki ne? Ni kin bani haushi ne yadda kike ƙi ki ɗan taka ko sau ɗaya ne. Kuma Khadija wanki na je na yi miki. Ya sake matsowa kusa da ita dab ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Cikin wani salo ya kira sunanta, Khadija. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi ya ce, wallahi baki gundure ni ba, kuma ba mu gaji da ke ba, kuma ke ƴar uwarmu ce. Ta ce ni dai na fi so ka bani sakina, ka tafi abinka. Ya ɗora yatsansa akan labbanta. Ki daina cewa haka mana ƙanwata, ki yi haƙuri in kika yi alwala ko? Da ƙyar ya lallashe ta sannan ya kai ta alwala. Bayan isha'i ne tana cin kek da Fanta ya ce kin ji tafiyar mu zuwa ƙarshen wata ko? Ta ɓata fuska. To ni kuma ina zaka bar ni? Ya kwaikwayi muryar ta, shine nake son mu yi shawara da ke. Ta ajiye kek ɗin hannunta akan gado. Ni dai ka tafi da ni mana. Ya ce kwantar da hankalinki, wannan ba abin damuwa ba ne. Ga yaya Amina sai ku tare. In kin ji sauƙi sosai in na zo sai mu tafi. Ta ce to ka faɗa wa yaya Amina ɗin ne? Ya ce ban faɗa mata ba, amma na san cewa ita babu matsala. Ta ce shikenan, yaya jikin nata fa? Ya ce da sauƙi, duk da ban bi ta gidanta ba. Ya ciro wayarsa, bari in kira abban su Saddam ya bata mu gaisa. Sun gaisa da abban Saddam sai ya tambayi mai jiki. Abban Saddam ya ce ga ta nan tana ta rawar sanyi, ta ƙudundune, ta dai sha magani. Ismail ya ce to ka gaishe ta, Khadija ma tana yi mata sannu. Abban Saddam ya ce za ta ji. Ya kalli Mimi, kin ji har yanzu jikinta ko? Ta ce Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Washe gari yaya bata samu zuwa ba saboda jikin nata. Ismail ya ce to yau yaya za mu yi da wanka?
Ko in miki? Ta zaro idanu tana kallon sa, a ranta ta ce, shi wannan nufinsa dole sai ya ga tsiraici na ne? A fili ta ce, na haƙura sai ta ji sauƙi, in ta zo ta min, har da gashi na za ta wanke min, ya yi datti. Duk ya dame ni. Ya ce, wai me yasa baki yarda da ni ba? Sai ka ce zan yi miki wani abu, ki tsaya ko gashin ba sai in wanke miki ba. Na ga yadda ta yi miki ranar nan ai mana. Ta ce, a'a, kar ka sa min ruwa a kunne, ni salon nake son zuwa. Ya ce, to yau ki ɗan taka ne mana Khadija, kin ga ba su so mu tafi da wata matsala ne. Da sun ga kin ɗan taka za su sallame mu, sai in kai ki duk inda kike so. Ranar dai da ƙyar ya samu ta ɗan taka, ɗaya biyu yana saƙale da ita. Sai ko ta faɗa jikinsa, wani iri ya ji, tsikar jikinsa ta motsa, ya yi mamaki bai taɓa jin haka ba. A duk irin ɗaukan tan da yake yi mata a cikin wannan jinyar. Cikin sauri ya ɗago ta daga jikinsa, muryarsa a sarƙaƙe ya ɗago ta. Kin cika ragwanta. Zauna to ki ɗan huta. Cikin sati ɗaya Mimi tana ɗan fita tare da taimakon Yaya Amina don ta ɗan sauƙi ta dawo. Da kuma taimakon uban gayya Ismail. Burinsu lokacin a sallame su domin ba su da kuɗi a hannunsu. Ranar Litinin zuwa kuwa Dr. Salis da Lukman likitan da ya yi mata ɗauri suka tabbatar ma da Mimi sallama. Ismail ya yi murna tamkar ɗan kurkuku a ranar da ya fito. Duk sun yi murna sosai. Ya ce ma Yaya Amina ta shirya kayansu. Shi kuma zai je ya ɗan karkaɗe ɗakinsa. Yaya ta ce, ina za ta? Gidanmu za mu wuce tunda mun riga mun sanar da abban su Sadam. Ya ce da ita, ina son in ɗan gyara mata ɗakin na gidanku tare da ɗan sa mata abin kwanciya kafin dai mu wuce. Ta ce haka ne. Tare da Mahmud suka share ko ina na ɗakin, sannan suka ɗauki shatar tasi zuwa asibiti. Likitoci da nurses sun yi masu murna da barin asibitin. Nan ne ma Dr. Salis ya ba su tabbacin cewa duk lokacin da wata buƙatar taimako ta taso, to ƙofa a buɗe take su tunkare shi. Ya ba Ismail katin sa mai ɗauke da lambobinsa a jiki. Ismail ma bai ƙauran baki ba, ya faɗa masa cewa shi zai tafi karatu ne a Madina, amma duk abin da ya taso ga Yaya Amina na. Dr. Salisu ya yi masa fatan alheri tare da samun nasara. Zainab tana zaune a bakin gadonta da 'yan rediyo a hannunta tana sauraro. Ta babansu ce ta ɗauko lokacin da za ta dawo gidan Alhajin bayan barowarta daga asibiti. Sosai rediyon ke ɗebe mata kewa da shirye-shiryensu, musamman wanda suke karanta likitan Hausa. Da ta gagara ta ji wani littafi da ake karantawa. Sai ta samu Bushira tana ce mata ina za ta samu littafai. Bushira ta ce mata sai dai na haya, wannan ne mafarin karance-karancenta, kuma suna ɗebe mata kewa don tana cin karo da matsalolin da suka zarta nata, kuma tana ƙaruwa sosai. Don haka sai ta yi haƙuri ta dangana, ta kuma ci gaba da kai ma Allah kukanta. Shi kuma Alhaji Lawal bai canza ba, sai ma abin da ya gaba. Haka nan wani abin da ke damunta shine tun da ta dawo gidan bata yi al'ada ba, sai dai bata ji wani canji a jikinta ba. Tsoronta ɗaya kar dai wani cikin ne ta sake samu, domin gaskiya ba ta da burin haɗa zuri'a da Alhaji Lawal, sai dai masoyinta Ismail. Kullum cikinsa take, duk da wata zuciya tana faɗa mata cewa Ismail ya yi mata nisa, amma bata ɗebe tsammani ba tunda tana addu'a.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara.
Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.